إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 8 ga watan 4 shekara ta 2023. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Waɗanda suka kawo gudunmuwa ta marayu daga jiya zuwa yau, jiya ban faɗi statement na akawun na marayu ba. Akwai Tijjani Kalli, Kalli ne ko Kalla? To Kalli dai aka rubuta. Ya yi kowa marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 200,000. Ciyaman na kwamitin marayu ce watakila babarbare ne. To wannan babarbare ya babarbare ne, Allah ya masa albarka. O Kalli, menene Kalli? Barbarci ne? Tijjani Kalli. To Kalli nan Allah ya wuce da shi aljannar Firdausi. Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Akwai Injiniya Muhammad Baban Daidai. Injiniya Muhammad Baban Daidai. Kwanaki mun samu gudunmuwa daga Injiniya Ashiru Baban Daidai. Wannan kuma Injiniya Muhammad Baban Daidai ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Baban Daidai Sarkiki, Allah ya ƙara tsawon kwana. Daga nan akwai Afolabi Kalawunde. A takbir. Afolabi Kalamun, wani colonable ne ko wani abu mai kama da haka. To koma dai menene, Afolabi ya aiko da marayu gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Wannan ya tada kura sosai. Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Allah ya ƙara wa zuriya albarka. Sanda yayin su za su zama marayu, Allah ya kula da su. Akwai har yanzu Muhammad Muhammad. Muhammad Muhammad ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa da dukiya albarka. Allah ya tsare shi daga kowace irin musiba. Akwai Aliyu Mahmud. Aliyu Mahmud ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Akwai Madaki Mall. Ga alama wannan babban kanti ne na sai da kaya. Sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000.
Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, ka yi wa jarinsu albarka, ka tsare su daga kowace irin musiba. Akwai Hadiza Ahmad Sani da Muktar Umar da Adamu Hassan Wase da Musa Abubakar. Waɗannan bayan Allah guda huɗu, da Hadiza da Muktar da Adamu da Musa, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, naira 200,000. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsu albarka, ya muzuri'a su albarka, ya tsare su daga kowace irin musifa. Akwai Makera Association Limited, ga alama sunan kamfani ne, sun aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Ya Allah, wannan kamfani Allah ka tsare shi, masu kamfanin Allah ka tsare su, ka musu albarka, jarin kamfanin Allah ka ƙara haɓaka shi, Allah kar ka bari su zuba dukiyarsu inda za su yi asara. Akwai Haladu Kabir. Haladu Kabir ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka wa Haladu Kabir da alkhairi, ka dukiyarsa albarka, kai wa zuri'a albarka. In magabatansa suna raye, Allah maɗaukin sarki ka yi musu albarka, in su riga mu ka lulluɓe su da rahama. Wasu bayan Allah su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20, naira 120,000. Ya Allah ka san su, Allah ka sa aljanna firdaus su zama komarsu. Allah ka sa su yi maƙwabtaka da manzon Allah sa aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Wasu bayan Allah su 12 sun aiko marayu 10,000 10,000, naira 120,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsu albarka. Ya Allah, in suna kasuwanci ka yi jarin albarka, in suna aikin gwamnati ka yi aikin su albarka. Ya Allah, muna roƙonka da mu da su duka ka azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah aljanna firdaus ran tashi alkiyama sallallahu alaihi wasallam. Wasu bayan Allah da suka ba da gudunmuwa daga naira 200 zuwa naira 500 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 365,000. Allah kai musu albarka, kai ma dukiyarsu albarka, kai rayuwarsu albarka. Ya Allah, dukan su ka san su, ka biya musu bukatun su na alkhairi, ka yaye musu kowace irin musifa. Masu aiko da sadaka a nan masallaci sun aiko da naira 7,670 da dola ɗaya, har da dala irin ta Amurka guda ɗaya. To Allah ka musu albarka, ka saka musu da alkhairi. Abin da aka tara gudunmuwar marayu daga jiya zuwa yau, naira 2,212,670. Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Kada Allah ya bari ku gaza a duniya, Allah ya sa aljanna ta zama kuma ku a lahira. Malama Hafsat da Alhaji Ali Auta sun aiko wa marayu da turamen zannuwa guda huɗu. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka, ka sa aljanna ta koma makomarsu. Akawun na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Idan Allah ya kai mu gobe tun daga ƙarfe 10 na safe, kwamitin marayu ta gayyaci marayu da kuke ta ba da sadaka ɗin nan domin ta fara raba musu gudunmuwar da kuka tara, saboda su samu daman ba da ɗinki kamin sallah. Ina fata an fahimci wannan. Ba mun gama aikin ba ne. Bara idan ba ku manta ba, bayan irin wannan tallafi da muka yi wa marayu, akwai marayu guda 100 da muka sa a makaranta, yanzu haka suna makaranta suna karatu. Bana ma muna so karanci mu ƙara sa guda 100. Idan suka samu na bara sun zama ɗari nawa? 200. Aiki ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Aiki ya ƙaru. In Allah bai kashe mu ban mu da rai muka kai baɗi, za mu sake sa 100. Sun zama ɗari nawa? 300. In Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa, mu ƙara danna 100. In Allah ya kai mu baɗin baɗaɗaɗa, sai mu sake danna 100. In Allah ya kai mu baɗin baɗaɗaɗaɗa, haka za mu yi ta yi sai ran da muka bar duniya. Kullum ƙarawa za mu yi, ba za mu daina ba. Sannan idan ba ku manta ba, bara a bajet da muka yi akwai auren da marayu. Mun yi taro a nan masallaci, shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Bala Lau da kansa ya jagorance mu, muka aurar da marayu guda 20 da dai wannan tallafi da kuka bayar na Ramadan. Marayun nan guda 20 an musu kayan aure, kuma su aka ba kuɗin masu haɗa kayan auren da kansu. An saya musu zannuwa da abubuwan da amarya ke buƙata, har ɗan turare da abubuwa.
Kowace an ba ta kuɗi cash naira 300,000 domin ta je ta harhaɗa. Kuma sannan aka ɗauki nauyin koya musu sana'a kuma da ba su jari yadda ba za ta damu mai gida da ba ne ba ne ba, balantana har ya ƙagara. Sannan mazajen da suka aure sun, kowa aka ba shi naira 50,000, su angwayen, cikin sadakar da kuka bayar na ta tallafa wa marayu. Bana ma in Allah ya yarda za mu aurar da marayun nan guda 20. In Allah ya ba mu iko kuma za mu iya aurar da fiye da haka, muna iya fin haka, amma dai 20 ɗin nan muna targeting, ba za mu gaza haka ban Allah ya yarda. Da Allah yana so ladan ku ta ƙaru, da muka aurar da 20 a nan, sai shugaba ce to shi kuma daga nan zai ci gaba da yin aikin, zai wuce jihohi ya ci gaba da aurarwa. Bayan an kammala nan, shugaba ya gayyace mu mun je Adamawa, inda aka aurar da marayu mata nan ma guda 20, kowace aka mata kayan ɗaki. Bayan an kammala da wannan, akwai su Dr. Kazaure sun yi bikin yaye ɗalibai da suka haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya. Da muka je muka samu akwai marayu mata a cikinsu. Shugaba ya ce waɗannan marayu mata su ma duka ya ɗauki nauyin aurar da su. Ya ce kuma banda su a sake nemo su a ƙara su kai guda 20, ya haɗa su ya aurar da su baki ɗaya. Daga nan wannan program ya ci gaba da gudana. Amma dai ku daga nan kuka fara, daga nan aka ɗora da nakun da wancan ɗin, duk kuna da kamishin lada in Allah ya yarda. Saboda haka za mu ci gaba da neman gudunmuwa har zuwa ƙarshen Ramadan domin waɗannan ayyukan guda biyu. Gobe za ku ji cikakken rahoto in Allah ya yarda na gudunmuwar da kuka bayar da me aka yi. Kwamitin marayu ta siyo shinkafa buhu 1,500, ba 1,200 ba, buhu 1,500, wanda za ta raba wa marayu gobe in Allah ya yarda. Shinkafa ta iso tana nan aji. Da turamen zannuwa da turamen shadda ta siyo 1,500, wanda shi ma za ta raba wa marayu. Sannan kowane maraya bayan an ba shi buhun shinkafa, an ba shi turmin zani ko turmin atamfa, kuma kwamitin marayu ta ce za ta ba shi naira 5,000 domin ya je biya kuɗin ɗinki, ya ɗan sai takalmi na sallah, in Allah madaukin sarki ya amince. Wannan duka gobe za a yi. Wanda yake da lokaci zai iya zuwa ya halarta, domin ganin waɗannan marayu zai ƙara maka imani, wa imanin ka cajin batir, ka gane kai ma wata ran ƴaƴanka za su zama marayu. In an ce ƴaƴanka sun zama marayu, abinda ake nufi in baka gane ba, kai an riga an ɗauke ka an danna ka cikin kabari. Abinda yake faruwa kenan. Ya Allah, ka sa muna cikin wayanda za a fara dawo kabarin su iya ganin ɗan adam. Ya Allah, ka sa muna cikin waɗanda za a shimfiɗa wa darduma aljanna a kaburburansu. Allah, bisa wannan aiki da muna na marayu, Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yi wa wayar da wutar lantarkin aljanna har kabarin su. Allah ka sa muna cikin waɗanda kyawawan ayyukansu za su rinka ɗebe musu kewa a cikin kabari. Allah ka sa muna cikin waɗanda ake sa wa turaren aljanna kabarin su na ƙanshi. Allah ka sa muna cikin waɗannan mutane. So gobe idan Allah ya kai mu za a yi wannan taro gobe da safe. Saboda wannan tafsirin mata da muke a wannan masallaci da safe aka ɗauke na gobe. Aka ce amma wacce za ta zo ta taya iyaye mata marayu ganin abin da yake faruwa tana da daman ta zo idan mai gida ya bata dama. Amma ba za a yi tafsiri ba. Wannan shine aikin da za mu gudanar in Allah ya yarda. To Allah ya muku albarka, ya dukiyar ku albarka. Allah rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Na'am.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
A lokacin da suka faɗi wannan magana suka ce Allahumma ya Allah, in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. Abinda ba su gane ba, shi Allah ba masa dole. In ka ce Allah in ka isa halakar da ni yanzu, to mutum ne zaka yi wa wannan. Sai ce to bari in gwada maka na isa. Ko in yana da fawa sai ya halakar da kai. Me yasa? Saboda zaka iya gudu. Ko in daga nan ka tsallaka Suleja, daga can ka nausa kai wajen Mina, kai wushe shi, zaka kamu? Sai ka tsallaka boda. To amma shi Allah zaka iya gudu ka je ina? Sai sa dan kaiwa Allah barazanar kashe ne yanzu yanzu, shi dai bai da buƙatar sai yayi wannan. Dan duk ba inda zaka iya gudu. Abin da yasa kake ji gwamnati ta ce a kamo mutum, ta baza 'yan sanda, a tare airport, a tare tashoshi, a tare bakin boda, a tare ina, a tare ina, an san zai iya tserewa ne. Shi Allah yana da bukatan a tattara wani wuri? Ga duniya na duk faɗinta, duk inda ka dama je ka.
Akwai inda za ku je ya ce a ɗauko ka ba za a ɗauko ka ba? Babu. Shi yasa akwai abin da yan bidiya suke yi, sai mutum ya ɗauki Qur'ani ya ɗora ka. Ya ce ya Allah, inda ya zala gaskiya ce, jama'a ku shaida, Allah ka sauko min da bala'i. Kai a ƙaro Qur'ani, aka sake ƙarowa. In makarantar mata ba zina ake za a wuce jahannama ba, Allah kai ku ƙaro Qur'ani, sai a ƙaro, sai ya sake ɗorawa. Sai ya loda, sai ya loda. Ya ce ya Allah kakka bari in sauke Qur'anin nan. Idan dai ƙarya nake kamin na sauke, Allah kai kace kace da ni kai. Wa ya faɗa maka Ubangiji yana buƙatar sai ya halakar da kai yanzu? Wai da ya samu ya sauke shi, to kun gani na sauke lahiya. Wannan sauna kira mani shashasha. Shi bai san Allah ba. Wace buƙata Allah yake da ta sai halakar da kai yanzu? Amma akwai kakanninka ga suna su Annadar ibn al-Haris, su Abu Jahil. Su Abu Jahil sun cika baki ai su ma. Ya Allah, in izala gaskiya ce ka halakar da mu. In karatun mata ka halakar da mu. In kaza kaza, in masallatan yan izala ba masjidu dirar ba ne, Allah ka halakar da ni. Ya lallo da Qur'ani. Wace buƙata Allah yake da sai halakar da kai yanzu? Ga wasu sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi addu'a. Sun ce ya Allah, in dai Qur'anin nan gaskiya ne, kamar ruwan duwatsu daga sama. Allah ya musu. To wannan ya nuna daidai suke, saboda Allah bai halakar da su ba. Da kai irin aikin su, kai ma Allah ya sanya ka cikin jerin gwanan su, zaka ɗauka daidai kai? Allah ka tsare mana imanin mu. Ai ba da dora Qur'ani aka a rantsi ake gane gaskiya ba, da hujja ake gane gaskiya. In kana da gaskiya, hujja zaka kawo a Qur'ani ko a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin ne za a gane kana da gaskiya ko baka da gaskiya. Ba ka dora Qur'ani aka ka rantse ka ce in dai har na sauke ba mutu ba, to kan gaskiya nake. Wannan ba shi yake nuna kan gaskiya kake ba. Abinda wannan yake nunawa, Allah ya maka tanadin bala'in da yana jiran ka, baka sanar da zaka auka cikin shi ba. Abinda karatu yake nunawa kenan. To sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum. Allah bai kasance zai azabtar da su ba, wa anta fihim, alhali kana cikin su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum. Allah bai zama mai azabtar da su ba, wa hum yastaghfirun, alhali suna istighfari. Da wannan ne malamai suka ce mutanen duniya suna da security guda biyu. Menene security da suke da shi guda biyu? Security na farko shine rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sanda manzon Allah yake raye, wato rayuwar tasan security ce wa duniya. Rayuwarsa shi kadai security ce wa duniya. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai Annabi ya bar mana security na biyu. Menene security na biyu? Shine istighfari. Duk al'ummar da take tuba tana istighfari, Allah ba zai halakar da ita ba. Matukar al'umma tana me? Tana tuba tana istighfari. To ɗaya security ta kubuce mana. Wanne ta saura? Sai istighfari. Sai mu kama istighfari mai tai. Mai ta istighfari. Ɗan bidiya ba san Ahlus sunna ne masu istighfari ba. Ba su san Ahlus sunna ne suka san roman istighfari ba. Ba su san Ahlus sunna su suka san falalan istighfari ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya gafarta masa abin da ya gabatar da wanda ya jinkirtar, duk da haka ya ce a kowace rana yana yin istighfari sama da sau 70. A wata ruwayar a kowace rana yana yin istighfari sau 100. Koyaushe cikin istighfari yake. Duk inda ya zauna cikin istighfari yake. Tunda Allah ya sauka masa iza jaa nasrullahi wal fath.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yake cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Assignment ɗinka ya zo ƙarshe, alama nuna ka kusa ka bar duniya, dan addinin da ka zo kake so ya karɓo, addinin ya karɓo. Yanzu abin da zaka je ka ci gaba da shi shine tasbihi da tahmidi da istighfari. Daga wannan lokacin duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune, abin da yake kenan subhanallahi walhamdulillah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, la ilaha illallah, Duk sanda manzon Allah yake zaune bai komai, tasbihi da tahmidi da istighfari yake. Wallahi ko rayuwarka ta rikici, damuwa ta ma yawa, duniya ta maka daurin tontom, ta kulle ka ta sama, ta kulle ta ƙasa, gida ba abinci, ɗakin kana yoyo, kuɗin hayan ba ku biya ba, kuna wasan ɓuya da mai gidan, uwar gida da ciki ta kusa ta sauka, baka da kuɗin ragon suna balle fatar baki balle kayan jariri balle zanin goyo, ƴaƴanka guda uku duk an kawo kaya, baka da kuɗin da zaka iya musu gado balle a yi magana aurar da su, kuma kai baka mutu ba balle a sa su a kwamitin marayu. To kana nan da rewa zai sa su a kwamitin marayu. Matsala ta yi yawa ta ko'ina. Wallahi maganin ta shine istighfari. Wallahi riƙe astaghfirullah wa atubu ilayhi, kai tai astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallah walhamdulillah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, kai tai, kai tai, kai tai bil haqqi, da gaskiya, kakka daina, kakka gaji, ita yi. Wallahi sai Allah ya kawo maka wani buɗin da baka taba tsammanin shi ba. Allah sai ya gwada maka shine Allah. A lokacin za ka gane me ake cewa istighfari. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wastaghfirillah.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Ku saurara ku ji falalar istighfari ya ku bayin Allah. Annabi Nuhu ya ce wa mutanansa, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ubangijinku da mai yawan gafara da bai gajiya da gafara, ku yi ta nema. Kira abu na farko da istighfari zai baka, zai sa Allah ya gafarta maka zunubanka. In Allah ya gafarta maka zunubanka, komai ya zama da sauƙi, domin duk fitinar duniya ta hanyar zunubi take shigowa. Duk wani bala'in duniya da ke samun ɗan adam ta hanyar zunubi yake samun ɗan adam. Duk waɗanda kuka ji an halakar da su ɗinan ta hanyar zunubi aka halakar da su. Daga sanda Allah ya ce ya gafarta, to ka fita daga ƙangi mafi hatsari, shine innahu kana gaffar. Idan kuna istighfari, Allah ya ce yursilis samaa alaikum midrara. Allah zai kwararo muku ruwa daga sama. Na taba zuwa wani gari a Nijar, na samu ana wahalar ruwa, hankali ya tashi, nace ku ta istighfari, ku ta zubawa, Allah zai kawo ruwa. Muka yi wa'azi da daddare, muka ce ai ta istighfari. Tun cikin filin wa'azi muke ta yi, aka tashi aka yi ta yi, kowa ya tafi gida yana yi. Kamin gari ya waye, washe gari Allah madaukin sarki ya kawo ruwan sama. Ku yi ta istighfari, in aka rasa ruwa ai ta istighfari, kaga Allah zai kawo ruwa ko ba zai kawo ruwa ba. Wa yumdidukum bi amwalin. Idan kun samu matsalar tattalin arziki, kuna so Allah ya ƙara muku dukiya, kasuwa ta buɗe, arziki ya samu, tattalin arzikin gidanka ya karye, kana so ya farfado, kasuwarka ta durƙushe, ka kamo nan ya gagara, ka yi takin zamani an samu matsala, ka koma gwanjo nan ma baka kai labari ba, ka je awon auduga nan ma abin bai tafi ba, ka dawo black market, ita ma black ɗin ta sake zama black, ko ina ka buga ya gagara, dawo riƙe istighfari, dawo riƙe istighfari, kaga aikin Allah. Wa yumdidukum bi amwali. Allah ya ce wa banina, haka samun yaya, ba kya haihuwa, ba ka haihuwa, an je ina, an je ina, an je ina, ko ina an je abu ya gagara, Allah bai kawo haihuwa ba. Kar ka je wajen boka, boka bai iya ba da haihuwa, malamin tsubu bai iya ba da haihuwa, ƙarya yake.
Ɗa ko na mangwaro bai iya ba da, balle ɗa na mutum. In kuma ya isa ya zauna gaban ka ya maka ɗa na mangwaro. Ɗan mangwaro ma babba ne, ya maka ɗa guda ɗaya na inabi, sai dai ya siyo a kasuwa, ƙarya yake. Da za ka cire gashin kanka ƙwara ɗaya ka miƙa masa ka ce mai damun da shi, sai ce ba na son rashin hankali, saboda ba zai iya ba. Wa ke ba da haihuwa? Riƙe istighfari. Wallahi akwai waɗanda suka riƙe, suka jarraba kuma ta'o. Akwai wanda a wa'azi ya ji malami yana falala wa'azi, yana faɗin falalar istighfari, yakan sa a samu haihuwa, da matarsa shekaru ba su haihu ba, mai arziki ne, ba inda bai je duniya ba. Likitoci suka ce kai kan haka Allah yi ka ba da za ka haihu. Ƙwayoyin halittar mani na mani ɗin matattu ne. Sai ji wani malami yana wa'azi, kawai ya zo shi ma ya runguma, ya ce wa hajiya mai tayi, suka yi tayi. Wallahi kaman wasa sai ga matar ta samu ciki, kaman wasa sai ga ɗan ya haihu, matar ta haihu. Shi da wayin dudukum bi amwalin wa ƴaƴan ma sai Allah waɗanda kuka fi so ƴaƴa maza. Ita ma wannan mata ɗan namiji ta haifa, ɗa namiji ta haifa. Tana haihuwa shi abinci ko masa ya sunan malamin nan kan da ya ji wa'azinsa, aka ce sunan shi Abu Yusuf, ya ce to wannan ya zama Yusuf. Da daga ga ce sai mu ɗora istighfari a ci gaba da yaro yayi kwari, kawai suka ci gaba da dokar istighfari. Aka yi ta surfawa, matan nan sai Allah ya ƙara ba ta ciki, kuma ta sake haihu ɗa namiji. Aka ce ya sunan jariri, ya ce Yusuf Asani. Mutane da yawa sun jarraba abin sun gan shi. Ƙur'ani ne, wa banina wa yaj'al lakum jannatin, idan gonakinku sun isi albarka, ku ta istighfari, ku ga aikin Allah. Wa yaj'al lakum anhara, idan ƙoramanku sun kafe sun isi albarka, ba a samun kifaye kamar yadda ake samu da, ku ta istighfari ku ga me Allah zai muku. Ku ta yi. Ku ta istighfari. Allah ya ce yursilis samaa alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Eh wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Sai ya ce me? Yursilis samaa alaikum, daga nan ne nake buƙata. Yumatikum yursilis samaa alaikum midraran wa yu'ti yursilis samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. An gane wannan? Shi ma wannan din akwai yumatikum matan hasanan wa yuti kulli zi fadlin fadla. Dukan su akwai su, amma dukan su sakamakon istighfari. Allah ya ce bayan ya ba ku ruwa daga sama,
آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
To a jawadan ba shi wannan na farkon suratul Hud kenan. Ba shi wanda ka karanta mana dazu, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Yawa, kaji karatun ya fito. Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ran ma ya daka tsalle ya fada tsakiyar suratul Hud kenan. Annabin Allah ne yake ga wa mutanansa. Yake cewa wa ya qaumi, ya ku mutane na, ku nemi gafarta Ubangiji ku, ku ta istighfari, ku tuba zuwa ga Allah.
Me Allah zai muku? Yursilis sama alaikum midrara. Allah zai kwararo muku ruwa mai albarka daga sama. Bayan Allah ya baku ruwa mai albarka kuma sai ya ce wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Zai ƙara muku ƙarfi kan ƙarfin da kuke da shi. In kuna neman ƙarin ƙarfin tattalin arziki, ku ta me? Istighfari. In kana neman ƙarin mata, kai ta me? Istighfari. In kuna neman ƙarin ƙarfi a tsaro, ku lizimci me? Shi zaka ce wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Komai ya shigo. In ƙarfin tsaron ku ne ko ga ya rauni, kuna so ku ƙara samun ƙarfin tsaro, ku yi ta istighfari. In tattalin arziki ne, ku yi istighfari. In siyasa ku ce ta yamutse, kuna neman ƙarin ƙarfi na siyasa, ku yi ta istighfari. Abinci ya ja baya, kuna buƙatar ƙarin ƙarfi na abinci, ku yi ta istighfari. Duk wani abu da kuke buƙatar, ilimi ya karye, kuna buƙatar ƙarin ƙarfi na ilimi, ku lizimci istighfari. Matukar ku lizimci istighfari, sai Allah ya buɗa muku ƙofar da za ku. A ayar da Allah rama ya karanta mana ta farkon Suratu Hud, wacce aka kawo mana yanzu, ita sai Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Me ake buƙata a duniya ba a rayu a ji daɗi ba? To ita istighfari kana so ka ji daɗin rayuwa. Wallahi baka istighfari ko ka samu duniya ita zame maka matsala. Baka bacci sai an maka allura. Wannan abin ya faru. Wani gwamna ya ga wani, akwai wani abokin shi ne tun suna ƙanana, amma bai yi karatu ba. Shi kuma gwamna yi ta boko har ya zama gwamna. Rana ana tari sai labari ya taso, aka tuno da mutumin. Ya ce akwai wane wane kan, sai aka ce yana na ranka daɗe. Me yake yi? Aka ce buge buge. Ce ba gane buge buge ba, to kame kame rayuwa. Ba dai wata takaman masana'a ba aiki, cikin wahala aiki. Ya ce a dala ku kawo shi, to me amfanin abokantaka ba an taso tare mu taimake shi. Kawai yana zaune aka ce gwamna na neman shi. Allah ya sa gwamna mutumin kirki ne. Aka kawo shi, gwamna ya ce a zo da shi da daddare a gida zai gan shi ba a ofis ba. Aka zo da shi a ofis, ya shiga falon gwamna, ya ga timatiman kujeru, ga carpet, ga wata standing air condition tana kuro wani irin sanyi, gurin ya ɗebi sanyi. Aka zuba masa lemo da wata kankara kankara, ya sha, ya ji kwakwalwarsa duka ku da ko ina ya hansa. Ya ce amma da su gwamna ana jin daɗi. Sun fara magana sai aka bugo gwamna waya. To gwamna ya ɗan daɗe da waya, kamin ya gama shi wannan talakan bacci ya kwashe shi. Ko ba barbare ne ba sani ba. Can gwamna ya gama waya, ya waiwai ce wane, sai ya ji shiru, sai da aka taɓa shi. Ya buɗe ido ya ce a ranka da dai haƙuri, ka san wannan sanyi sanyi ba mu saba da shi ba mu talakawa. Sai ji gwamna yana cewa Allahu akbar. Gwamna mai addini ne, yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Talakawa kun ji daɗin ku. Ce talakawa kun ji daɗin ku. Wanda mutum ya ce dakata ranka da dai, kuma manya kuna zolaya. Ya ce wallahi ba zolaya da ka nake ba, tsakanina da Allah nake ba. Ya ce rayuwarka sha'awa take bani. Ya ce yanzu kawai kana zaune kan kujera ana waya kamin a gama bacci ya kwashe ka. Ya ce ka gani ne? Ya ce ban isa ne bacci ba sai na sha ƙwayar bacci ko amon allurar bacci. Saboda bala'in da nake ciki. ‘Yan adawa sun sa ni a gaba. Zaɓe ake tinkara, ban san yadda za a kwashe ba. In suka karɓi gwamnatin nan a hannuna na san bala'in da zan shiga. ‘Yan majalisa ina rikici da su. Bil bil da na tura duk sun yi su ba da approval. Ƙungiyar ‘yan acaɓa jiya sun yi zanga-zanga. ‘Yan bosu ma an ce suna nan kan hanya. Sarakunan nan sun sa ni a gaba, na rasa ya zan yi da su. Ga shugabannin jam'iyya matsiyata, na ba su, na ba su, sun ki su haƙura. Kawai ya ce masa lissafin bala'i iri. Ya ce to ya zan yi bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce kuma ko na sauka daga kan kujerar kuma ban ƙara bacci. Ya ce me yasa? Ya ce da na ji sabon gwamna ya wuce da jiniya, to duk baccin da nake ji ido na kuma sai ya bushe. Ya ce na riga na shiga musiba, sai dai an je lahira a samu sauƙi, ya sauƙi yana ci. Ya ce yanzu kai ka kalle ka hankalinka a kwance, wai ana waya habbaci ya kwashe ka. In kuna son natsuwa da kwanciyar hankali a duniya, ku ta istighfari. Allah ya ce yumatti'ukum mata'an hasana. Wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Allah zai jiyar da ku daɗi mai kyau da halal da lahiya da kwanciyar hankali. Ko ka tara kuɗi baka da lahiya, ina jin daɗi yake? Yanzu akwai wanda ya tara kuɗi, likita ya ce kai ci nama.
Akwai matsala. Shi yasa in kana so ka gane da duniya take, ba za ka iya gane ta ba sai ka je asibiti. Sai ka je ina? Asibiti. In kana so gane duniya take. Da Allah samu lokaci ka je. Ka je ka zauna kawai kallo ya kai ka. Sai ka ga talaka ya zo bai da lafiya, duk ya bushe ya kode. Likita sai ya ɗauko wata 'yar na'ura sai ya sa a kunne, mai makallamai guda biyu sai ya sa a kunne. Nan akwai ɗan ƙaramin faifai haka, ko? Sai dinga dangwala mashi, ya dangwala a nan, ya dangwala a nan, sai ya ɗan yi shiru. Sai ya dangwala a nan. Dai ya gama dangwala sai ya koma ya zauna, sai ya ɗauko takarda. Ya ce to matsalar ku kenan talakawa. An ce ku rinka cin abinci mai gina ciki, ba kwa cin abinci mai gina ciki. Yanzu kaga kana cikin hatsari. Yanzu binciken da ne na gano baka da vitamin A, ba B, ba C, ba D, ba E, ba F, ba H, ba J, ba K, ba L, M. Wannan duk vitamins sai baka da su. Duk wasu nutrients da ake buƙata kai kana musu. Likita ya zan ya ce ka rinka samun kwai kana ci. Ka rinka samun madara, ka samu bombita, a hada da milo, a rinka hada ma shayi mai kauri. Ka gane eh, a rinka dan ma farfesu mai ruwa ruwa. Ka gane eh, a kawo kaza a hada da kaza, ka gane eh, kaza kaza ma. Kun san me yasa ake lissafa maka wannan? Ya san baka da kuɗin da zaka saya. Tunda ya san baka da kuɗin da zaka saya sai ya lissafo su. Kuma ya ce in baka ci su ba zaka mutu. Dan Allah ya ƙara tada ma hankali ko bai ƙara saka rikici ba? Likita kenan. To kai da ka zo kallo ka tashi ci gaba da zama. An jima kuma sai ga wani mai kuɗi ya zo da rushe shi ya jibi ya yi bulbul ya yi dumul dumul da shi. Shi ma sai ya zo ya ce bai da lafiya. A ce ya ce kaina yana yin zafi. A ce to da safe da ƙyar nake tashi sai in ji ƙafafuna sun yi sindindim. A ce to bayan wannan fa, ya ce ina yawan haɗa zufa akan gado. Ce to bayan wannan fa, sai wata kasala tana ƙara ba bai ba duk ya faɗi rashin lafiyarsa. In ya gama sai likita ya ɗauko irin na'urar nan da ya auna wancan talakan na ɗazu da ita, shi ma sai sake makalawa ya ce to bari mu gani, sai ya dangwala ya sa maka a wuya, ya ce Alhaji daga wuyan ka sama, sai ya makala maka a nan. Sai to balle wuyan rigar ka, ka balle sai ya manna maka a ƙirji. Sai wani shiru, kai da kanka zaka ji ƙirjin kai na. Ba ka suke ba. To yanzu duk ya gama daddangwalawa sai da ya zauna. Ya ce to Alhaji fa akwai hatsari. Ce menene? Ya ce shi sa muka ce ku rinka lura da abincin. Yanzu kaga kitse ya maka yawa, jininka yayi overdose. Sai ya lissafa maka wasu hatsari, ya ce rayuwarka tana dab da hatsari. In ka ce likita ya za a yi? Ya ce kaga madara, eh, ka kaurace mata, tana da hatsari. To ce kaga kifi da kake ganin shi, eh, is highly cholesterol, ka kaurace mashi. Ya ce kwai, ya ce babban masifa ke. Ya ce ka tabbatar da baka ci. Ya ce to na daina daga yau likita. Ya ce bombita, ya ce kar ka sha, jininka zai overdose. Ya ce to daga yau na daina. Man shanu, ya ce kar ka ƙara sakawa, zai sa hanjinka ya santsi. Ya ce to na daina. Ya ce nama, musamman ma naman rago da naman sa hatsari ne, shi ake cewa beef. Shi beef yana kawo gout. Duka kaurace mashi. Ka ce likita wallah ba na kaurace masa. Duk abin da ya lissafa wancan ya ce in bai ci ba zai mutu. Kai kuma da ya kana da kuɗin da zaka saya sai ya ce to kai kuma in ka ci zaka mutu. To wa zai ci? Shi wanda bai da kuɗin da zai siyo an ce sai ya ci ko ya mutu. Wanda yake da kuɗi kuma an ce kai ya kuskure ya ci, in ya ci zai mutu. To ya za a yi? Wa zai rayu? Kai da Allah je ka ta istighfari, shi kadai saura. Akwai wani mai babban mutum a nan garin Abuja. Ya ce wallahi da ya je wajen likita, da likita ya gangaro, wai sai ya ce masa wai jikinsa babu iron. Sai ka ce zai guga. Ya ce likita menene iron? Ya ce wani sinadari ne a jikin ɗan adam wanda sai da shi ƙashin ɗan adam yake yin ƙwari. To baka da wannan sinadarin, wannan ya sa ƙashinka bai da ƙwari kuma akwai hatsari. Ya ce to likita ya za a yi samu iron? Ya ce to yadda za ka samu iron a jikinka yi, idan ka sayo kaji a gida kamar guda 20 aka yi farfesu, a dafa ya dahu sosai. Ya ce da kyau likita. Ya ce sai a zazzage tsokar, ƙasusuwan sai a tara maka a faranti. To su ƙasusuwan za ka riƙa gurgura, ana ake samu iron. Ya ce likita ya siyo kaji a yi farfesu.
Amma a zazzage naman gaba ɗaya a tara mun kashi a faranti sai ka ce kuliya. Yo, in ba mage ba za ta tara wa kashi a kan faranti? Yace akwai hatsari, wannan kashin shi zaka rinka bantara. In ya ji mun ciwo fa, ya ce ka rinka bantara hankali hankali. Kana dan tattaunawa kana haɗewa. A nan zaka samu iron. Yace haka kifi irin mai bakin kan nan, idan aka wo farfesu duk nama a zazzage, wannan ƙayar ta tsakiya da wannan ƙoƙon kan is a very good source of iron. Ina jin daɗi yake a wannan duniya. Wannan dai duniya ba sai na jin daɗi yake. Shine yumati'ukum mata'an hasan ila ajalin musamma, har zuwa ran da mala'ika zai zo ya karɓi ranku, dan lokacin da Allah ya diba muku a duniya. Kenan abin da ya saura mana shine me? Shi yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ka ba mu ikon yin istighfari. Sai Allah ya ce mai gaba da ramma.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه.
Ba su kyauta ba.
إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa ma kana
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Kai su ta ka baro kai ka dawo.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce wa malahum Allah yu'azzibahumullahu. Ai azaba kan sun cancance ta. Kowace irin azaba sun yi me? Sun cancanta. Me zai hana Allah madaukin sarki ya azabtar da su? Wa hum yasudduna anil masjidil haram. Alhali suna tare bayin Allah daga ɗakin Allah mai alfarma. Waɗanda suka kori bayin Allah, mu'mine masu imani, masu kalmar shahada, masu la ilaha illallah, suka kore su daga Makka, suka kore su daga maƙwabtaka da ɗakin Allah. Wace azaba ce ba su cancanci Allah ya musu ba? Duk azaba sun cancanci ta. Waɗanda suka kori annabin Allah daga ina? Daga ɗakin Allah. Suka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka. Manzon Allah ya fito bakin gari ya kura wa Makka ido, ya tsaya ya juya yana kallon Makka, sai na Abubakar yana jiran shi. Yana yake Makka, Allah ya sani duk garuruwan da ke duniya ba wanda nake ƙauna kaman ki. Duk wani gari da Allah ya yi a bayan ƙasa, ran da manzon Allah zai bar Makka kenan. Ba garin da nake ƙauna a cikin raina kamar Makka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ba domin mutanen ki sun kore ni ba, da ba da zan barki. Ba da zan fita. Suwa suka kore shi? Kafiran Makka. Wa ma kanu awliya'uhu, ba su zama waliyansa ba, ba su zama majibincinsa ba. Su da ya kamata Allah ya musu albarka ya sanya su makwabtan ɗakin Ka'aba, majibinta lamarin ɗakin Ka'aba. Amma yanzu suke koran masu imani daga Makka, kuma su ce Allah ba zai azabtar da su ba, Allah sai ya azabtar da su. Shi yasa Allah ya tattara su a yaƙin Badar ya gwada musu ranar azabtar da su ta zo. Allah ya ce in awliya'uhu, ba kowa ne majibantan lamuransa ba, majibantan lamuran ɗakin Ka'aba. Malamai suka ce ad-damiru ya'udu ila aqrabil mazkur. Saboda haka Masjidil Haram kenan. Illa almuttaquna, sai masu takawa. Mu'minan nan da kuka kora su ne waliyan ɗakin Ka'aba, inji Allah madaukakin sarki. Sai dai walakinna aksarahum la ya'lamu, sai dai mafiya yawan su ba su sani ba. Wasu malamai suka ce wa ma kanu awliya'uhu, lamirin yana koma zuwa ga Ubangiji, ba su zama waliyan Allah ba. Sai Allah ya ce in awliya'uhu, ba su kowa ne waliyansa ba, sai wa? Sai almuttaquna. In ka ga mazinaci ya ce maka waliyin Allah, ƙarya yake dan baya da takawa. Mutum bai sallah ya ce maka waliyin Allah ne, ƙarya yake yi, ba waliyin Allah ba ne, shaki ne dan bai da takawa. Baka zama waliyin Allah sai ka zama taqi, sai ka zama mai kiyaye dokokin Allah, mai yin abin da Allah ke so, mai barin abin da Allah baya so. To shine matakalar farko da zaka taka kamin ka zama mai, kamin ka zama waliyin Allah. Kuma ƙarya da ce maka duk abin da ga wali yana yi idan ka ne ya gani, gaskiyar ba haka take ba. Ka samu wali yana zina da matarka, wai a idan ka ne yake gani, ba haka ake ba. Ba shi ne ba, eh shi din ne, amma dai ba shi din ba ne. Wannan akwai rena mutane hankali. Bai sallah, In ayi magana ce shi a Makka yake. Ya kai kaje Makka kake a can? Wa qalu ya hadha tarakta salataka wa lam ya'lamu anni usalli bi makkati. An yi azhar bai tashi yayi ba. An yi la'asar bai tashi yayi ba. An yi magariba yana zaune ana kallon shi. Bai aka ce wai kai me yasa baka sallah? Yace ba hukatan banza ba sai wanda ake ce wali ba. Ai da suka gani a zaunen nan kaman gani a zaune, to ba ni din ne a zaune ba, ni din ne dai, amma dai ba ni din ba ne. Ni din na asalin ina can Makka. Ni a ɗakin Ka'aba nake. To da ni aka yi azhar a Makka da la'asar da magariba da isha. A kuma gashi a zaune. Wannan akwai rainin hankali da yake wannan. Baka zama wali sai ka zama mai takawa, mai tsoron Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Sai Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti. Waɗannan Qurayshawa ibadar su a ɗakin Ka'aba bata zama ba illa muka'an, face fito. An san fito shine muka'u, fito. Wa tasdiya da tafi, a tasfiq. In an ce muka as-safir shine fito. Tasdiya kuma me? Tafi. Irin wacce kiristoci suke yi a coci. In ka haɗa kirista kace na zaka je, ce za mu je mu yi sujada. To amma ba zai sujada ba in ya je. Me zai yi? Fito da tafi. To haka ibada su take a ɗakin Ka'aba. Asalin kalmar muka suna ne na wani tsuntsu mai daɗin kuka. Idan yana kuka zaka ji kukan kamar fito. Ina fata fahimci wannan. To daga nan sautin irin na fito sai Laraba suke ce masa muka. Balaraben jahiliya idan ya zo zai yi dawafi, to abin da zai fara zai tufe kayansa ya aje, ya zama tsirara haihuwar uwarsa sundul mundul. Sannan ya fara dawafin. Tsirara zai zagaye ɗakin Ka'aba. In an ce ka sa rigar ka mana, ya ce to ai na taɓa sawa bawa Allah da rigar, bai kamata kuma in zagaye ɗakin shi da rigar ba. Wannan ka fa shi ma na taɓa sabawa Allah, wannan yana jikina. A to wannan kafa ta kama ka saba wa Allah tana jikinka, sai ka cire ta ka aje. Wannan hannun naka ma sai ka gutsure ka aje dan ka taba saba wa Allah yana tare da kai. Wannan imani na balarabin jahiliya ke. To daga nan sai ya fara zagayawa. In ya fara zagayawa sai ya rinka yin irin abin da su labbaika su zamanin jahiliya. Kusan zamanin jahiliya labbaika su ba irin wacce annabi ya karantar ba shi. Kuma za Allah ya karantar da mu labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. To sun an ce labbaik la sharika laka labbaik, sai a ce illa sharikun huwa laka mallakta huwa ma malaka. Allah baka da abokin tarayya, sai dai abokin tarayyar nan da shi ka ce ba matsala muna iya riƙewa. A ina Allah ya ce ba matsala? To daga nan idan suka kammala wannan sai su fara fito da tafi. To duk sun kara wannan kuma sai su rinka cewa gufuranaka, gufuranaka, gufuranaka. Allah ya ce da aka ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Wannan gufranakan da suke cika dawafin su da shi, albarkacin ta yasa Allah bai halakar da su ba. Albarkacin wannan gufranaka. Duk da kafiri ne yayi istighfari, amma kafiri ma da yayi istighfarin sai da ya ce moriyar istighfarin na wani lokaci. Lalle istighfari da girma yake kuma da ƙarfi yake. Shine wa ma kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya. Sai Allah ya ce fazuqul azaba, ku ci gaba ɗanɗana azaba bima kuntum takfurun, saboda kafircin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Na'am. Kai suka baro.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Why?
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Waɗannan ayoyi da Allah rama ya bantaro mana, sai gobe za mu fassara su. Lokacin mu ba zai san fassara waɗannan ayoyi ba. Sai Allah ya kai mu gobe za ku ji abin da suka kunsa. Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Daga cikin baki da suka ziyarci majalisin mu a yau akwai Sheikh Dr. Ahmad Ahmad Kura, ɗaya daga cikin manyan matasan malumanmu daga Kano. Sun je sun yi gudanar da ibada ta tafsir. Ban sani ba malam ko za a wuce umra ne yasa aka jiyo akan lokaci. Ɗazu tana da gashi ashe yayi wa man kana hijratu ila Allah wa rasuli. Matashi ne cikin ɗalibai da suke karatu a jami'ar Madina, suka dawo suke ta da'awa, suke ta ɗauki ba daɗi da bid'a da shirka a birnin Kano. Ka san kuma Kano wajen dama an ce ko da mai ka zo an fika. In ka zo da tauhidi akwai su Sheikh Abdul Wahab da su Malam Jafar da su Dr. Bashir da su Bin Usman, suna nan za su koya maka tauhidi da sunna. Idan ka zo da bid'a da shirka nan ma ba matsala, akwai ɗima-ɗiman mushrikai da gingima gingiman yan bid'a suna nan. Ita Kano babu abin da babu. To wayannan bayan Allah nan suke ta ɗauki ba daɗi ana ta gwagwarmaya. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ina jin su suka hana shi kauri saboda tsabar gwagwarmaya, suka hana ya ƙiba. Akwai Alarama Lawal Mustafa. Ina Alarama Lawal Mustafa? Alarama Lawal Mustafa gangare ne daga cikin gangaren gangaren da muke da su. Abdulrashid, daga ina Abdulrashid ya dirko daga Abdulrashid a majalisi yau? Tare da Alarama Ahmad Kura suke. Alarama Abdulrashid yana cikin matasa masu ƙoƙari sosai daga Jega. Shi matsalarsa guda ɗaya ne, shine matarsa ta hana shi cin abinci a wani wuri. Shi matsalarsa kawai kenan guda ɗaya. Shi yasa duk sanda zaka ci abinci kace mai bismillah, in dai a Jega ne aiki ya same ka. Ta ce bata yadda ba, shi kuma ya yadda, ita ce ulul amri, ya ce umarni da ta bayar ba za a saba ba. To muna addu'a Allah ya musu albarka gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.